Cristiano Ronaldo ya ci ƙwallonsa ta 910 cikin yanayi mai ban sha'awa da tsananin ƙayatarwa, wanda ya janyo hankalin duniya baki ɗaya. Wannan ƙwallo ta kasance ta musamman saboda yadda ya yi amfani da fasaharsa wajen yin bugu mai tsananin ƙayatarwa. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Ghana ta gaza samun tikitin buga gasar cin kofin ƙasashen Afirka wato AFCON, bayan sun kasa samun nasara a wasan da suka buga tare da ƙungiyar Angola. Wannan sakamakon ya kasance mai ban takaici ga magoya baya, kasancewar Ghana tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ɗimbin tarihi mai girma a fagen wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba sa cikin wata yarjejeniya ko tattaunawa kan dawo da tsohon kaftin ɗin nasu wato Sergio Ramos cikin ƙungiyar. Sergio Ramos ya bar Real Madrid a shekara ta 2021 bayan ya kwashe shekaru 16 yana taka leda a cikin ƙungiyar. Paul Pogba ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan sun yanke yarjejeniyar kwantiragi a tsakaninsu. Wannan matakin ya zo ne bayan matsalolin raunin jiki da suka hana shi buga wasanni yadda ya kamata tun dawowarsa Juventus daga Manchester United.